أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saƙo ne na gaggawa zuwa ga ke Naja. Saƙo ne na gaggawa zuwa ga ke Naja. Wallahi baki isa ki ci mutuncin malamai mu zuba miki ido ba. Tunda ke ba mutuncin kike da shi ba, wallahi baki isa ki ci mutuncin malamai ba. Ina tabbatar miki, wallahi ki gaggauta janye cin mutuncin ki da kike yi wa malamai. In kin ki, sai kin yi mutuwar zana, sai kin wulakanta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al ulama warasatul anbiya, su malamai magada annabawa ne, kuma luhumul ulama masmuma, naman malamai guba ne. Naman malamai guba ne. Ina jiye miki tsoron mummunar akiba da mummunan karke. Kada Allah ya jarrabe ki da fitsari da kashi a kwance, saboda ba wanda ya taba annabin Allah Allah ya zuba masa ido face sai da Allah ya walakanta shi. Haka kuma babu wanda zai taba magajin annabin Allah Allah ya zuba masa ido. Wallahi ina miki wasilci, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Pantami ba sa'an ki bane, Pantami ba a layin ku yake ba, Pantami ba ki da alaka ta kusa ko ta nesa da shi. Wallahi ko ki kiyayi malamai ko kuma ki yi mummunar akiba. Ina jiye miki tsoron musibar da Allah zai dora miki a ban kasa. Ko ki hatsarin mota sai an sa tsinki a kwakulo naman ki, ko ki koma kina kashi fitsari kwance, ga paralyze, gashi Allah ya cire zuciyar mutane na tausayi akan ki. Ki kiyayi taba malamai, hadari ne, musiba ne, hadari ne, musiba ne, hadari ne, musiba.
Kuma gaskiya yana cikin abin da na fahimta cewa mostly a society mu wurare da dama lokaci saboda culture da kuma rashin sanin value na mata, ana walakantar da mata matuka da gaske. Kuma duk society da ke so ya yi nasara, wajibi ne sai ya zama iya da tausayi da jinƙai da kyautata wa mata a matsayinsu na iyayenmu ko 'ya'yanmu ko iyalan da muke tare da su ko abokanan aikinmu a ofis. Dole ya zama a cikin society ko ma almajiranmu, dole society ya zama akwai tausayi na mata na musamman, ya zama ana ba su kulawa ta musamman. Mu duba fa manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, tafiya kawai yake yi da wani bawansa mai suna Anjasha, yana ɗauke da mata akan dabba, yana sauri. Fiye Allah ke cewa, "Waihak Anjasha, waihak." Sai ce, "Ruwaidak bil qawarir," a wa fi riwayatin, "Rifqan bil qawarir." Yace, "Anjasha, kar kai gaggawa da mata ka cutar da su, ku riƙa tausasawa, ku zama very soft ga qawarir." Qawarir su ne kamar a ce glasses, yadda aka san zinare ko kuma aka san faranti na dish wanda yake fashewa, to haka ake so mutum ya riƙe mace. Yadda ka san ka ɗauki tangaran a hannu, glasses ko wani kofi na glass, ka tafiya da shi da mutunci, to haka ake so namiji ya riƙe mace. Akwai tausasawa, akwai mutuntawa, akwai kaddarawa. Waɗannan al'amura, they are very important, but unfortunately society yanzu bai cika ba wa mata wannan kula. Wannan hadisi yana Bukhari, hadisi na 6210. Ga kuma very popular hadisi da yake cewa, "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." The best of you, wanda ya fi kowa alheri a cikin ku, ya ce shine wanda ya fi kowa alheri ga iyalansa, ni na fi kowa alheri ga iyalaina. Hadisi na Ibnu Majah na 1977. Don haka abin da na fahimta, dole zama akwai tausasawa mata a tsari na society, akwai tausayinsu a matan aure ko iyaye ko ɗalibai ko malamai ko masu ne masu kula da marayu. Wannan society da ya ji tausayin mace yana nasara, society da ya tozarta mace yana lalacewa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine dan comment ɗina akai.